Sunana Kabiru Garba Oro.
Kai ma'aikacin gwamnati ne ko kuma ɗan ƙwadagon ne?
Ni ma'aikacin gwamnati ne, lebar casual.
To yanzu ga yanayin da al'umma suke ciki na raɗaɗin ɗebe tallafin man fetur da aka yi a Najeriya. A matsayinka na talaka mai ɗan ƙaramin ƙarfi, wane yanayi kuke ciki?
Gaskiya ni ɗan kabu-kabu ne ko ma'aikaci nake. Mu ko yanzu mun ga canji saboda ba a samun fasinja, ka sha mai lita 620 ka dawo ga yini baka 2,000 ga yini. Sannan idan muka dawo ga wahalar juye, ga gyare-gyare, ga faci 200, kuma mutum ba zai samu wani abin da zai ɗan wadata gida ne ba da iyalai ne ba, sai dai a ta maleji kawai, a ta hankuri da yanayi wanda ya kama.
Yanzu kai kana da iyali?
Ina da iyali.
Matarka nawa?
Mata na uku.
'Ya'ya?
Ɗana 12.
To da sana'ar kabu-kabu, tun da ka ce aikin gwamnatin ma ba tabbatacce ake ba, casual ake, ya rayuwa ke kasancewa a halin yanzu?
To gaskiya sai a hankali. Na tsakani da Allah, wadda za ka ka nemo ka ba nan, ka ba nan, ka ba nan, wani wuri sai kaya ɗan samu rangwame.
To in na fahimci ka kenan, matayen naka ƙwara uku ba gida guda suke ba kenan.
To ka san mai rai ajizi. Wani yana iya haɗa mata ne, yana da sha'awa na haɗe su. Wani kuma bai da sha haɗa matan shi saboda radda bai samu nan ba, in ka zama mai hankuri za ta ɗaga maka ƙafa, gobe Allah shi baka ka bata.
To ya magana ci uku ga rana yana samuwa yanzu?
Gaskiya dai a taushe, in an ci so guda na biyu sai a taushe da ruwa, da daddare ne kuma shi ma a ɗan ci, a ɗan haɗa da ruwa sai a taushe.
Yara ba su san babu ba, ya kuka ɗawainiya da su ba?
To wallahi kam akwai kwacakiya, don ko yanzu haka ina da ƴar ƙarama da babu ruwanta da babu. In ka nemo, ka nemo, halin su guda da uwayensu.
A gwamnatin tarayya ta ɓullo da wani shiri inda ta ba gwamnatocin jihohi wasu maƙudan kuɗaɗe domin tallafawa masu ɗan ƙaramin ƙarfi. Wani kira za ka yi ga su waɗanda an ka ba kuɗin na su yi ƙoƙarin ganin cewa kuɗin sun zo ga irin ku talakawa masu ƙananan ƙarfi?
Eh, gaskiya wannan abu mai sauƙi ne. Mai girma gwamna idan zai diba samu talakawa wanda ya kamata ya biɗo ya jawo su taimaki mutane al'umma, ya su yi adalci ga rabon amanar da Allah ya ci da mu. Wani bai samu, wani zai samu. Kuma ga dukkan alamu za a yi kamanta gaskiya idan Allah ya yarda.
A su kansu gwamnatocin na jihohi da 'yan siyasa da kuma masu hannu da shuni, wani kira za ka yi gare su na su fito su tallafa ma al'umma domin matsatsin da ake ciki?
To gaskiya wannan magana kuɗi gaskiya ne. Mu a Zamfara abin da ke ƙwaruwa mu guda biyu ne. Idan ko ina an samu sauƙin masana'antu kasuwanci, in ka zo Zamfara za ka samu ɗan rashin tausayi ga mutanenmu da masu kuɗinmu. Wani ya tara kayan gona ya ɓoye, shi sai ya kuɗi. Wani kuma yana imanin ɗauka je ya sayar ya taimaki al'umma kuma su wadata.
To muna.